Gaba a yau ne ake sa ran ci gaba da tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran a Switzerland. Harin Rasha ya halaka mutane a gabashin Ukraine. Gwamman jami'an lafiya sun kama da cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya isa Switzerland a wannan Lahadin domin ci gaba da tattaunawa da shugabannin Iran a hukumance game da takaita shirin nukiliyar ƙasar da kuma ƙarfafa yarjejeniyar wucin gadi da za ta kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya. A 'yan kwanakin nan ne dai aka sanya hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta, sai dai kuma ana samun tsaiko a tattaunawar da za ta biyo baya. Tun dai a ranar Juma'a ake sa ran mataimakin shugaban na Amurka ya isa Switzerland, sai dai kuma rikicin Lebanon da ke ƙara kamari ya sanya jami'ai na Iran ɗin suka soke shirin suna halartar zaman da kuma ɗaukar matakin sake rufe mashigar Hormuz. A gaba a wannan Lahadin ake sa ran a gudanar da tattaunawar bayan da kafar talabijin ɗin Iran ta sanar da cewa tawagar ƙasar ta isa Switzerland. Shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada cewa bai kamata Iran ta karɓi kuɗin haraji ba daga jiragen da suke wucewa ta mashigan Hormuz. Kalaman nasa na zuwa ne sa'o'i bayan da Iran ta sanar da cewa ta sake rufe mashigan ruwan. Jami'an Iran sun ce sun ɗauki wannan mataki ne sakamakon yadda Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare kan Hezbollah a Lebanon. A cewar Trump, bai kamata a sanya wani kuɗin fito ba a mashigar a cikin kwanaki 60 na yarjejeniyar tsagaita wuta koma bayan ta. Sai dai yayi barazanar cewa Amurka na iya kakaba haraji idan ba a cimma yarjejeniya ta dindindin don kawo ƙarshen yaƙin ba. Ana sa ran masu shiga tsakani daga Iran da Amurka su gana a Switzerland a wannan Lahadin domin tattaunawa kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Hare-haren Rasha sun kashe mutum uku yayin da wasu mutum tara suka jikkata a yankunan Poltava da kuma Dnipropetrovsk da ke gabashin Ukraine. Fada tsakanin Moscow da Kiev na ƙara ƙazanta a baya-bayan nan yayin da tattaunawar zaman lafiya da Amurka ke shiga tsakani ta tsaya cik. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Telegram, babban kwamandan da ke yankin ya ce daga cikin waɗanda suka game da ajalinsu har da wata mata mai shekaru 70. A cewar sako a jiya Asabar, wani harin Rasha ya kashe mutane biyu da kuma jikkata wasu 13, ciki har da yara shida. A nata ɓangaren, Rasha ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa 239 da Ukraine ta harba. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Wakilan kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa ƙasar Sudan za ta fuskanci ƙarin asarar rayuka da kuma matsalar jin ƙai yayin da mayaƙan RSF suka ƙara ko kuma suke ƙara matsawa kusa da birnin Al-Obeid da ke Kurdufan. Kwamitin ya buƙaci RSF da kada ta kai hari birnin sakamakon wuri ne da ya haɗa tsakiya da kuma yammacin Sudan. Gargaɗin na zuwa ne kwanaki bayan da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga wato ƙasashe da su matsa lamba ga ɓangarorin da ke faɗa a ƙasar da su kaucewa rikicin da ke ko kuma ka iya sanadiyar ƙarin asarar rayuka. Ya kuma yi gargaɗin cewa kada a bari abin da ya faru a Alfashir da ke yankin Darfur a bara ya maimaita kansa. Akalla mutane 6,000 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe a kwanaki 3 a wancan lokacin. Sudan dai ta kwashe shekaru 3 tana fama da yaƙin basasa, inda rundunar sojin Sudan ƙarƙashin jagorancin Abdul Fattah al-Burhan da kuma shugaban RSF Muhammad Hamdan Dagalo ke rikicin neman wato iko. Alkalmar hukumar lafiya ta duniya sun yi nuni da cewa ma'aikatan lafiya 75 ne suka kamu da cutar Ebola yayin da 17 daga cikinsu suka mutu sakamakon cutar Ebola tun bayan bullarta a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A cewar daraktan bada agajin gaggawa ta WHO Marie Roslin, ta ce akwai yiwuwar cutar ta Ebola ta fara yaɗuwa ne kafin a sanar da bullarta a hukumance a ranar 15 ga watan Mayu, wanda hakan ke nuna cewa jami'an lafiyan sun kamu da ita kafin ta bayyana. Sai dai a yanzu jami'an na ci gaba da kokawa kan ƙarancin kayayyakin basu kariya kamar safar hannu da kuma takunkumin fuska. Sai dai Marie ta ce ƙasashen China da Uganda na tura tawagar marasa lafiya zuwa ƙasar. Congo dai na fama da ƙarancin ma'aikatan lafiya idan aka yi la'akari da yawan al'ummarta, kamar yadda ƙididdigar WHO ya nuna. To labaran kenan, yanzu kuma sai shirinmu na sharhunan bayan labarai, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla, daga cikin sharhunan za ku ji cewa Gamayyar ƙungiyar ƙwadago a Jamhuriyar Nijar ta buƙaci gwamnati da shugabannin kamfanoni masu zaman kansu da su mai da hankali kan muradun ma'aikatan da ke ƙarƙashin su. Bikin ƙaddamar da tsarin Free TV wanda za a iya kama tashoshin talabijin na Najeriya sama da 100, wanda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ƙaddamar a Abuja, ya bar baya da ƙura. Yarjejeniya tsakanin Iran da Amurka da aka kulla don kawo ƙarshen rikicin yankin Gabas ta Tsakiya da kuma sake buɗe mashigar ruwan Hormuz ka iya taimakawa wajen rage matsalar makamashi da ake fuskanta a faɗin duniya. Sunana Musa Tijjani Ahmad. Yanzu ga rahotannin dalla-dalla. Gamayyar ƙungiyar kwadago a Jamhuriyar Nijar da ta ƙunshi ƙungiyoyi kimanin 22 a fannoni daban-daban ta soma babban taronta na kongire, wanda a cikinsa ta kira ga haɗin kan ma'aikatan kwadago wajen kwato haƙƙoƙinsu daga gwamnatoci ko kuma shugabannin kamfanonin da suke yi wa aiki. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Ga al'ada dai duk ƙungiya idan lokacin babban zaman taronta ya kai, takan gudanar da shi domin baiwa magoya bayanta dama ta musayar yawu don samun mafita a tsakaninsu. Ta haka ne ƙungiyar kwadago ta CGT Niger da ta kumshi kungiyoyi da dama masu ayyukan hannu ta kira nata babban taro wanda takensa shine ma'aikatan Nijar shika-shikan sabuwar tafiyar ƙasa ta Refondation, aiki don samun 'yanci na tattalin arziki da ƙarfafa haɗin kan ƙungiyoyin ma'aikatan kwadago. Rabiu Mamman mamba ne a kwamitin koli na ƙungiyar ta CGT Nijar.
Mu ma'aikata ne wanda muna so mu kawo goyon bayan bisa kan harkar sabuwar tahiya ta ƙasa da cuɗiyar juna bisa kan harkar syndicalism. Yanda sabuwar tahiya take ta gwamnati, mu ma muna so ke vraiment ya zamanto sabon salo tsakankanin mu da mu da gwamnati.
Ita dai wannan ƙungiya na cikin gungun kungiyoyi na ATN, wanda ya kumshi ƙungiyoyin kwadago guda biyu da kowannensu ya kumshi ɗaiɗaikun ƙungiyoyin ma'aikata sama da 20 a wani mataki na ƙarfafa haɗin kai tsakanin ma'aikata. Abdu Sule shine magatakardan gamayyar ƙungiyoyin na ATN, ya ƙara jan hankalin ma'aikata kan mahimmancin haɗin kan ƙungiyoyin ma'aikatan kwadago.
Mu a namu gungu na ATN, mu ta yau da gobe na duka ƙungiyoyin kwadago su zauna wuri guda a samu a kwato hakken ma'aikata, sabili da ma'aikaci ya wahala ƙungiya wannan ya huta ya yi ƙungiya wani dan ya sami abinci, ba neman abinci aka yi ba bisa harkar sandika, kokowa ake yi sabili da ma'aikata su sami gurinsu.
A duk cikin ƙungiyoyin kwadago da ke fafutuka za ka ga cewa akwai halartar mata da dama. Kuma akasari matan nan na taka rawar a zo a gani a cikin kokowar da ake yi ta kwato hakkokin ma'aikata. Sai dai a cewar Aishatu, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar CJT Nijar, dole fa su da kansu mata sai sun tashi tsaye-tsayen daka wajen haɗin kai don kwato nasu hakkoki.
In kun lura, ita CGT ba sandika guda ne ba, wajen sandika 24, masha Allah tubarikallah. Haka muke so wada maza suka haɗa kanunsu. Kira ne nike ga 'yan uwana mata na kingin ƙungiyoyi su zaka mu haɗa kanunmu, dan an ce tsintsiya maɗaurin ki guda, amma in an ka tahi daban-daban kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
An dai samu halartar wakilin ministar kula da harkokin ma'aikatan kwadago ta ƙasar Nijar a wajen wannan taro, wanda ya yi kira ga wannan ƙungiya ta CJT Nijar da ma sauran kungiyoyi na kwadago da su kasance masu ba da goyon baya ga sabuwar tafiyar ƙasar ta Nijar, wadda ta tanadi sabunta tsaffin ɗabi'u na ma'aikatu daban-daban na gwamnati da masu zaman kansu na ƙasa domin gudanar da kyakkyawan aiki da zai kai ƙasa gaba. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
Har yanzu dai a Jamhuriyar ta Nijar, a daidai lokacin da yanayin damuna ke karatowa a yankin Agadas, kusan a kowace safiya ana ganin motoci makare da matasa da ke shigowa Agadas da zumar wucewa wuraren haƙar zinariya da sauran ma'adanan ƙarƙashin ƙasa maimakon mai da hankali kan noma tushen arziki. Wakiliyar Mutala Amadu daga Agadas na ɗauke da rahoto.
A daidai lokacin da matasa manoma ya kamata su koma aikin noma bayan watanni na cirani a Agadez da ma ƙasashen Larabawa, a lokacin ne matasa ke zub da aikin noma domin tafiya wuraren zinariya da sauransu. Wannan ba ga maza kaɗai ba, har ma da mata. Ga dai ra'ayin wasu manoman da suka baro garuruwansu.
Ko gidanmu nan gadi shi na naka samu yana tura ma uwayena suna samu abin da sun kaci, saboda mu yanzu noma ba wani abu ake samu ba, kuma ina riƙe da gidana, ina da armi.
Ina ɗan tal gwangwani, yana ɗan tal haka gawayi Haka ɗan ice wanda zan toya. Wani kamfanin muke kaiwa iya saye. Abin da muka san zai hudda mu ne muke yi. Mu yi leda, mu yi gwangwani. In dai na samu a cikin nake ci.
Canjin yanayi na daga cikin abin da ke sawa matasa manoma barin garake, in ji Agal Abdu da ya fito daga karkarar Agadez domin wucewa neman zinariya, wanda ya kara da cewa dole ta sa ya bar noma.
Nan ma muna jiran mota ne wadda za ta taya da mota belot neman zinariya. Mu manoma ne, babana ma manomi ne. Aiki ne gashi yanzu ya zo, babu yadda aka iya. Muna aikin gona, ambaliya ya zo, duk ya mana da wani amfanin gonan mu. Muna son mu yi aikin gonan ba mu iya ba. Kawai hali ne, Allah ghalib, babu yadda aka iya. Dole ne sai an fita an nema.
A Agadez matsaloli da dama ne ke sanyawa matasa gudu su bar garakensu, duk da cewa noma shine arziki, ko baka saida ba ka ci, in ji Hamidu Ali, matashi kuma manomi a Agadez.
Yau za ka shiga jardin 2 hectares, za ka tarar da ket ake yin 1 quart d'hectare saboda rashin ruwa. Bai kamata ba, saboda kamar menene muke nihi, akwai ruwa a ƙasa. Matasa da yawa suna son aiki, in suka tafi Algeria, Libya, mahi yawa aikin garake ne. Don in akwai shi ƙasar ku, ba za ka je wani wuri ba kana shan wahala, ana kamo ka, ana maido ka ba bisa gaskiya ba. An aka samu ruwa, Agadez ta isa ta ci da Nijar gaba ɗaya.
Barin gonakai da garake a lokacin da ya kamata a noma su na daga cikin abubuwan da ya taɓarɓarar da noma a ƙasar Nijar. Kenan sai kowa ya tashi tsaye don farfaɗo da noma ta hanyoyi da za su inganta shi, in ji Isuf Emud, shugaban ɗaya ƙungiyar matasa a Agadez.
Mun gudunmuwar da muke ba da yau, mu kan matasa, duk da mun yi karatu, mun lura da lalle sai mun koma ma noma, sai mun koma ma ƙasa. Kenan yau a shirye muke idan gwamnati ta kama mana mu koma ma noman nan.
Ƙungiyoyin fararen fula, a ta bakin Alhaji Alkasim Mato, cewa ya yi in har ana son a farfado da noma a yankin Agadez da ma ƙasar Nijar baki ɗaya, sai gwamnati da abokan hulɗar su sun tashi tsaye sun kama ma matasa da hanyoyi na zamani na noma.
In ka ɗauki nan jihar Agadez, wannan ciwo an san da shi, rashin kulawa ne. Garaken gada gare mu ƙananan garake ne kenan, wanda yake in aka yi shi ruwa da kan shi yake hudawa, ba sai an samu shi ba.
Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Bikin kaddamar da tsarin Free TV wanda za a iya kama tashoshin talabijin na Najeriya sama da 100, wanda ministan yada labaran ƙasar Muhammad Idris ya kaddamar a Abuja, ya bar baya da ƙura. Wannan dai ya biyo bayan fusatar da 'yan kasuwa da masu sha'awar kallon tashoshin talabijin ɗin suka yi, kasancewar gwamnatin da ta gabata ce ta fara gudanar da tsarin wanda bai yi nasara ba. Wakilinmu na Kano, Abdulrahman Kabir, na ɗauke da rahoto.
A shekarun baya, tsohuwar gwamnatin Najeriya da ta gabata ta taɓa ƙaddamar da wannan tsari na Free TV ta manhajar DSO, da masu sha'awa aka yi masa alkawarin samun tashoshin talabijin guda 30 na Najeriya zalla. Malam Nasiru Yusuf Ibrahim ya tuna lokacin da aka zo har nan Kano aka ƙaddamar da wannan tsari wanda ba kyauta ba ne, a baɗi ne.
Ita wannan Free TV da gwamnatin Kano har ta sa kuɗi a ciki, ta ɗan sama mutane sauƙi, inda aka sama musu ɗan na'urar mai kama da receiver, aka rinka siyar da ita akan farashi mai sauƙi, wasu ma aka rabar da ita kyauta. To bayan da aka fara amfani da ita, ba a ɗau lokaci mai tsawo ba, daga baya sai tashoshin gaba ɗaya suka ɗauke.
Shi kuwa Malam Amin Nuruddin Amin, ɗan kasuwa, yana daga cikin 'yan jihar Kano da ya samu horo kan wannan tsari na Free TV na farko, ya kuma zuba jarinsa mai tarin yawa, amma daga bisani kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
A wancan lokaci mun sai da mutane ₦12,500. Aka ce idan har sai shekara ta zagayo za ka biya ₦1,500 subscription fee. Amma sai da aka yi wata 7 Free TV decoder ta ɗauke a wancan lokaci. Haka kuɗinmu ya tsaya cak. Sai ana nan sai Free TV ta dawo, tana tashi dawa sai ta dawo da tashoshi guda uku huɗu. Muka yi ta complain, muka yi ta complain, shine a yanzu batun nan da nake maka magana sai ta kawo ta ɗauke, ta kawo ta ɗauke.
Malam Amin, wanda a lokacin yana Abuja, har ma ya halarci bikin ƙaddamarwar da ministan labarai Ahmad Idris ya yi, tamkar an masa fami ne kan ɓacin ran da ya gamu da shi a can baya.
Minista ya zo ya ƙaddamar da Free TV ɓangaren manhaja ɗin PVP/S2 ita aka ƙaddamar. Kaga yanzu mu an zo an rataye mu asara muke ta ƙirga, yanzu kuɗin mu yana nan a jibge. Da a ce ina Kano, wallahi da zan buɗe maka to ina da koda ya fi katan 200 da wani abu. A cikin kowane katan guda 20 ne a ciki, kaga kusan 4,000 da wani abu nake da shi pieces.
A Kano ajiye. Yanzu gashi an zo an introduce ɗin wannan. Wancan da muke da shi ya tashi kusan kwankwan ashana kenan. An ce wannan za a samu tashoshi guda 100 a ciki, kuma wallahi ina mai tabbatar maka wannan abin da ni na kalle shi yaudara ce.
Kamar yadda akan ce, gani ya kori ji, kuma mu je mu gani ɗin yana maganin tambaya.
Jiya ina wajen, ba a kunna mana abin nan an nuna mana an ce ga tashoshin nan ɗaya, biyu, uku, mun ƙirga shi serially guda 100. An dai kaddamar, minista ya tashi ya shiga cikin inda aka saka na'urorin, ya juyo ya fita, bai dawo inda aka yi kaddamar ba, balantana a preview, ya kama hanya ya tafiyarsa.
Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
Yarjejeniya tsakanin Iran da Amurka da aka kulla na kawo ƙarshen rikicin yankin Gabas ta Tsakiya da kuma sake buɗe mashigar ruwan Hormuz ka iya taimakawa wajen rage matsalar makamashi da ake fuskanta a faɗin duniya. To sai dai ana ganin saukar farashin mai da wadatuwarsa ka iya ɗaukar watanni kafin su koma yadda aka saba a baya, yayin da harkokin jigilar kaya ke komawa daidai. Fauziya Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Iran tsakanin Amurka da Iran ya haifar da samun kyakkyawan fata na kawo ƙarshen matsalar makamashi da ta addaba ƙasashen duniya tun bayan fara yaƙin. Mashigar na ɗaya daga cikin hanyoyin jigilar mai a duniya. A lokacin da ake zaune lafiya, kusan kashi 20 cikin 100 na man fetur da iskan gas na duniya na bi ta wannan hanyar ce. Sai dai tun bayan fara rikicin a ranar 28 ga watan Fabrairun wannan shekarar, Iran ta toshe hanyar. A lokacin masana sun yi hasashen cewa farashin gangar mai zai iya tashi daga kusan dala 72 zuwa tsakanin dala 150 zuwa 200. Ko da yake farashin bai yi tashin da aka yi tsammani ba, inda ya kai dala 120 akan kowace ganga kafin daga bisani ya sake sauka. Ana dai ganin abubuwa da dama suka taimaka wajen rage manyan tashin gauran zabi. Daga ciki akwai ƙarin mai da Amurka da wasu ƙasashe daga wajen yankin Gulf suka fitar, da raguwar buƙatar mai daga China, da fitar da man da aka ajiye domin buƙatar gaggawa, da ma fatan rikicin ya kawo ƙarshe cikin ƙanƙanin lokaci. Ga misali, a watan Afrilu da Mayu, Amurka ta ƙara yawan man da take fitarwa zuwa ganga sama da miliyan 5 a kowace rana, a cewar jaridar Wall Street Journal. Kazalika ƙasar China ta rage yawan ɗanyen man da take shigarwa, inda ta koma dogaro da wanda ta adana a ma'ajiyarta. A cewar Furaidan Fasharaki, shugaban kamfanin da ke bada shawarwari da bincike kan kasuwannin makamashi, an yi ƙoƙarin ganin an rage yawan buƙata ne domin shawo kan matsalar a lokacin da ta kunno kai. Ya ce China da ke kasancewa ƙasar da ta fi shigar da ɗanyen mai a duniya ta rage buƙatar ta da ganga miliyan 4 a kowace rana. Ba China kaɗai ce ta yi wannan dabara ba, hatta ga ƙasashe da dama sun yi amfani da man da suka adana domin cike giɓin miliyoyin ganguna da suka makale a tekun Fasha. Sai dai masana sun yi gargaɗin cewa zara ba ta barin dimi. A yanzu da Amurka da Iran suka cimma yarjejeniyar zaman lafiya, ana fatan matsalar ƙarancin mai za ta kau. Sai dai ana ganin hakan zai iya ɗaukar lokaci kafin kasuwannin makamashi su tada komaɗansu. Ko da yake masana na ganin cewa ɗaukar matakin cire nakiyoyin ruwa cikin gaggawa daga mashigar zai taimaka matuƙa gaya. Manyan masana tattalin arziki irin su Nell Shearing na ganin cewa akalla sai zuwa zango na uku na wannan shekarar ne kafin a fara sa ran a ga ci gaba da jigilar makamashi da kashi 80 cikin 100. A gefe guda, baya ga matsalolin dakatar da zirga-zirgar jirage, rikicin ya lalata wasu cibiyoyin makamashi a yankin na tekun Fasha. Bututun mai da wasu gine-gine na buƙatar gyara domin taimakawa wajen ƙara samar da mai a duniya. Kuma ana ganin idan aka fara gyaran su, zai sanya a ɗan ɗauki lokaci kafin farashin mai da kuma samar da makamashi su daidaita kamar yadda aka saba a baya.
To madalla, rahoton da Fauziya Dauda ta haɗa mana kenan. Yanzu kuma sai sharhunan jaridan Jamus kan nahiyar Afirka. Jaridar The Bild ta yi tsokaci a sharhin da ta kira gwarzon Cape Verde, wato mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar Josimar Diaz, bayan ƙwazon da ya nuna a gasar da suka kara kenan tsakanin wato ƙasar Cape Verde da Spain a ci gaba da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Abdullahi Tankwabala na ɗauke da sharhunan jaridan Jamus.
Za mu fara da jaridar The Tageszeitung. A sharhinta mai taken "Shugaban ƙasar Congo ya samar kansa wa'adin mulki karo na uku." Jaridar ta ce kai ka ce ƙasar Congo ba ta da matsala ko ɗaya, duk da halin da ake ciki na annobar Ebola da kamarin rikice-rikice da suka yi wa ƙasar da baibayi. A waje guda, shugaban ƙasar Felix Tshisekedi yana sharewa kansa fagen tazarci na wa'adin mulki karo na uku.
A ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasar, Tshisekedi ba shi da hurumin tsayawa takara a zaɓen 2028 idan wa'adin mulkinsa ya ƙare. To amma wata sarƙaƙƙiyar doka na shirin tabbatar masa da halaccin yin takarar. Matakai ɗaya bayan ɗaya, gwamnati na tsara daftarin ƙuduri.